Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an auro amarya an kawo ta, farko in an zo, ango ya shigo ɗaki, yana da kyau, bari ɗauka daga nan, yana da kyau in kafin a kai ta ɗaki ta tabbatar da tana alwala, kwalliyan da za a mata duka ta tabbatar da akwai alwala a jikinta. In an ce an ɗaura aure, sai ta yi alwala, sai ta alwala na jikinta already, an yi kwalliya, sai ta je sujudu shukur. Daga zaran an ce an ɗaura auren, ba guda za a fara ayyiriri ba, wanda suke jikinta su taimake ta, ta je sujudu shukur. Idan ta gode wa Allah, ta yi sallah raka'a biyu a gidan mahaifinta, ta gode wa Allah da ya kawo ta ran da aka ɗaura aurenta. Ba zina ta yi ba, ba shashanci ta yi ba, ba same ta bayan gari ba. Allah ya zaɓe ta daga cikin mata, ya bata mijin aure da za ta zauna ta yi ibada. An ba ta rabin addini da za ta yi ibada. Abin gode wa Allah ne. Sai ta roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan gida da za ta je shine mafi alkhairi. Allah ya ba wa mijinta ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal, da musu turaren halal. Idan an gama wannan, in aka kai ta gidan aure, a ranan da ango da amarya za su yi sallah raka'a biyu. Abin da yasa nake ɗaukowa daga nan, ƴaƴanmu majority sai a kai su gidan aure ba a tuna musu wannan event kawai, kuma daga lokacin tarbiyyar ƴaƴa ke farawa. In an yi missing steps a wannan lokacin, to wannan ne shine matsalar.